Cikin kwana 4 ko 5 da suka huce, ƙudiri guda huɗu ina jin inda aka rushe dukkanin ƙungiyoyin ƙwadago wanda suka shahi ɓangaren justice. Sai dai a cikin wannan ƙudurorin ba su ba da ba hujjar da ta sa aka rushe. Amma bayan haka nan sai muka ga minista na shari'a ya kira taron manema labaru. Kuma yadda muka gane, dan dai ya ba da hujja ne bisa kan abubuwan da suka faru, musamman ma ƙudurori da aka ɗauka. A cikin jawabin shi da ya kwatanta cewa an rushe su ne saboda na farko akwai wani juju wanda ya hudo wani sakamako wanda ake tsammanin ba daidai ba ne. Domin kuma a ganinmu, ko da ba daidai ba ne, ai ba a waje ba ko taron manema labaru ake kwatanta doka ba ta yi ba, akwai hanyoyi wanda ake iya ɗaga ƙara. To shi ne muka kawo tsokakin ma. Abu na biyu wanda ya kwatanta, ya ce yana tsammanin ƙungiyoyin wannan suna da niyya, ba shi da tabbaci, ya ce suna da niyyar tahiya yajin aiki. Don wannan sai muka ga wata hanya ce wanda ake nema a karya lago na ƙungiyoyi na ƙwadago wanda ake ce ma sandika. Kuma abu ne wanda muka ce ya saba ma dokoki na waje wanda Nijar ta rattaba hannu, wanda ake ce ma Convention International, kuma ya taka hallau doka ta ƙasa wanda ake ce ma Charte de la Refondation. Kuma banda wannan, a cikin wannan sanarwa da muka huɗu, mun yi tsokaci bisa kan abubuwa da dama, musamman wajen taka hakkin ɗan adam kuma da kama mutane da riƙe su da ake ba kan ƙa'ida ba. Muka tunatar hallau da cewa misali wani DGDSA, wani Kwaldef, duka ayyukan da suke ba kan ƙa'ida ba. Saboda wannan abubuwa muka huddo sanarwa wanda ta ƙumshi abubuwa biyu zuwa uku a jimilce. Na farko muka ce ana taka dokoki na ƙasa da na waje, kuma ana tsaida mutane ba kan ƙa'ida ba. Abu na biyu, muka nemi a mai da wannan ƙungiyoyi na ƙwadago cikin aikinsu saboda an rushe su ba kan ƙa'ida ba. Kuma muka ce minista abin da ya kamata ya gane, ba faɗa ba ake nema, in akwai matsala zamna ake a tattauna da mutane a samu maslaha, ba a zo cikin media ba ana faɗin maganganukan da bai dace ba. Abu na ƙarshe muka ce daga yau ko ranar Alamisu da Juma'a za mu ajiye riguna, wato muna nihin ba za mu yin aiki ba ranar Alamisu da Juma'a in Allah kai mu. Gashi a taƙaice abin da muka tsaida.